Wai shin jama'a, kacallin nan ba sa karewa ne? Sai ka da an ce Kacalla Sani Yelo, sai ka da an ce Kacalla Buba, sai ka da an ce Kacalla wane ne? Wai jama'a ma abin tambaya ne, dan tambaya da nake so in anan. Wai shi wannan me ake nufi da wannan kacallan ne? Domin kacalla sai an ce an kashe wani kacalla, sai ka wani kacallan, kacallan sun ki karewa. So babban limami na Kwara ya yi bayani akan cewa fa duk wani dan bindiga ya kamata ya tuba tun kafin lokaci ya kure mai. Yanzu ga wannan bidiyon nawa ne na Kacalla Sani da aka ce jiya an harbe shi. Ya sun yi artabu da jami'an tsaro, so jami'an tsaro sun sheke shi. So ku saurara bayaninsa da yi wani bidiyo da ya kwanakin baya, zaman sulhu da suka yi ne ko menene, ku saurara ku.
Da farko ya gaya maku ya zama da an shi amana shi. To in kuka riƙe amana shi, kun riƙe dahir. In kuka shi amana shi, kun shi amana yankin. Mu dai ƴan dan Musa ne. Yau ko me ake shan ba ruwan mu. Misali, inda ga inda aka tsaye da mu Allah ya sani. In kuka riƙe kanku, in kuka bata kanku, kuma domin ko kuma cikin jama'a mu wani ya je tai yayi wani abu wai don ya bata tsari nan, to wallahi ya kuka da kanshi, ko Bahillace ko Bahaushe. Kuma mu ma shugabanni waɗanda ke zuwa suna kai mana suka ga ɗiyanmu, ga ƙanninmu, da magana da muka faɗa da wanda ba mu faɗa ba, ko Bahillace ko Bahaushe. To idan muka kama wannan da maganan nan, shi ma ya kuka da kai. Annamimanci bai da kyau, annamimanci bai da kyau. Wannan da ka gani shi ya kai mu wanga abu. Wanga da ka gani shi ya kai mu wannan abu. Mutum bai sani ba, kai a jiya shi da ƙarya, hasada a haɗa shi da abu. Kana shan baka san abun da aka yi ba, don wani a'a yayi kauri shan ka je kai da shi shan. Ko a'a su wani su ake magana da su, su ne shugabanni, suke tura mu kaza, suke tura mu kaza. To ko Bahillace ko Bahaushe samu mu irin wannan ya riƙe shi har mu zo gare.
Ina mai neman jarin kuɗi? To billahi lazi ga dama ta zo da zaka samu jarin ₦800,000 zuwa ₦3 miliyan kyauta ba tare kuma da ka sa ko sisi ba. Abin da ake buƙata kai shine liking ake buƙata kai na wannan bishiyar sau ɗaya, kamar yadda kake liking a Facebook. To shi ma na zaka zo kai liking mai hujja, ka danna wannan bishiyar sau ɗaya, zai nuna maka berry, eh, zai nuna maka berry, sai ka ƙara dannawa, shikenan. Sai kuma gobe kamar yanzu zaka zo ka ƙara yi. Kuma wannan project ne da ya fito daga ƙasar South Korea. Yadda kaga WhatsApp ana yin chatting, shi ma haka ake yin chatting. Amma bambancin su da WhatsApp, WhatsApp ba a tara coins, shi kuma da zaka tara coins kuma zaka yi chatting. To wannan coins ɗin da ka tara, zan nuna ma yadda zaka maida shi zuwa dala, daga dala ka maida shi zuwa naira ko sefa. Ko ba na buƙatar ka biya ni kuɗi. Wannan ni taimako ne zan yi ta ɓangare na, kowa ya san halina da irin wannan taimakon. Kamar Interlink ne yanzu, kun ga Interlink gashi kana gani. Interlink yanzu mutane suna nan suna sayar da nasu, daga wanda ya sayar da nashi ₦800,000, wani 400,000, wani 200,000. Tun kafin fa wannan fa, kafin ma a zo a yi private mainnet da suka ce wannan masu burutu ne suke siya. So in ka san kayi naka, ka je kai KYC, ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Domin baka je kai KYC ba, ruwana ba, wani taimakon da zan ba. Yau na gaya muku tun kwanakin baya, tafi YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink, za ga bidiyo kai KYC. Bayan ka yi KYC kai migration, bayan ka yi migration kai converting. Duka bidiyo suna nan, yadda ake converting, yadda ake migration. Wannan kenan. So yanzu shi wannan Berry Chat, sunan wannan project din kenan, Berry Chat Network. Yadda kaga WhatsApp haka yake, shi chatting ake kuma ana tara coins. To yanzu zan nuna maka yadda komai da komai yake, amma fa ka sani, in ka san ba za ka rinka yi ba, to kaka buɗe, domin kaka zo nan gaba ka ce na ma ƙarya ba ka samu kuɗi ba. Domin yawanci mutanen mu ba sa son aiki. Mutum zai buɗe baya danna abin da na ce mai ya ringa dannawa. Baka danna ba, kaga baya da za ka tara. Baka aje kuɗi ba, ka isa ka je banki ka je ka ce ka je ka cire kuɗi? Ba sai yiwu ba. So don haka danna wannan bishiyar shi zai saka tara wannan coins ɗin. Yawan coins ɗinka yawan dalar ka, yawan dalar ka yawan naira ka ko sefa. So da farko mu tafi mu je cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan Berry Chat Network. Bayan ka rubuta ya fito, kai downloading. Bayan ka yi downloading, zai nuna maka a screenshot na farko wani rubuce-rubuce a ƙasa an sa OK, to danna gun OK ɗin nan. Screenshot na biyu kuma ka danna allowed. Screenshot na uku kai danna continue with Google. Screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar ka danna agree. Screenshot na shida ka sa sunanka, amma ka sani ko ki sani, sunanka asali da ke jikin ID card, yanda yake a cikin ID card ɗinka haka zaka rubuta, saboda akwai KYC, akwai verifying. So sai kuma mu je na screenshot na bakwai. Screenshot na bakwai shi kuma a nan wanda an ce ka sa suna, nickname, username, sunan banza kenan. Kowane irin suna ne ka sa. Idan sunanka Abdullahi ne, kila na kiranka Fatalwa, to ka rubuta Fatalwa 1 ko 2 ko 3. In sunanki Aisha ne, kila ana kiranki Kanzuwa, to ki rubuta Kanzuwa 7 ko 7 ko ma dai suna dai haɗe da number.
In ka sa suna ka ga bai ba, to wani ya riga ka sa wannan sunan. To mu je zuwa sai screenshot na takwas. A can sama aka ce ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Screenshot na tara aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka, ka sa sunana Cizo 12, ma'ana Cizo 12. C ɗin farko babban letter za ka rubuta. Shikenan abin da za ka yi. Amma baka tabbata kana zuwa kana danna wannan bishiyar. In ba za ka danna wannan bishiyar ba, to kar ka buɗe. Kan ma ka sa sunana, nemi sunan wani ka sa, domin kar ka zo ka ɓata min account ɗina. Na samu na tara abuna, ka zo ka sa kulle min account ɗina. Jama'a, matsala na da ku ba kwa yin sharing. Duk abin da aka kawo mutanen mu ka danna sharing ne ke ganin kyashi. Ni ban ga kyashi da na zo na ɓata lokaci nake ta magana ba. Kullum sai ne magana kan abin nan. Kuma idan ka samu kuɗin nan ba fa ni zaka ba ba. To kai ma ka cire baƙin ciki, ka danna sharing, ka kuma yi comment. Abin da nake buƙata kenan, ka yi following ɗina, domin rashin yin sharing zai sa wani ba zai gani ba. Ni na cire baƙin ciki, na yi ɓata lokaci, na nemo abin da zaka samu kuɗi, na yi bidiyo, na yi editing, na yi posting. Kai danna sharing kawai zaka yi, ba za ka iya danna sharing ba. Wala mutanen mu kuna da matsala. Ka danna sharing,